Ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai, barkamu da warhaka, barkamu da shiga sabon mako, da fatan kowannenku na cikin ƙoshin lafiya. Duniyar mu a yau, kamar yadda dai muka saba a koda yaushe, Injiniya Adamu zai sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku iya sako sautukanku ko kuma za ku iya ku rubuta muna saƙonni, za mu karanta insha Allahu. Kuma duniyar mu a yau akwai kamar shirye-shiryen da muke da su a ciki. Za mu iya mu tashi da wato kowane labari, sa'annan kuma akwai batu da za mu tattauna a kai, sai kuma sirrin gida. Kafin dai mu shiga cikin wannan batun, zan je na gabatar da abokan aiki na, sa'annan na ji da me suka tashi. Abdulaziz, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madalla, wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babbar anci, muna fatan waye gari lafiya. Barkamu da safiyar yau, barkamu da wayewan gari, barkamu da ranar Litinin tare da Alhaji Yaya Barista. Masu kallo, muna muku fata alheri, muna fata kowa waye gari lafiya. Zai tsokaci ne akan wato ainihin wasu man fetur da aka gano waɗanda ake sarrafa su, wato ake sarrafa su ta hanyar da ba bisa ka'ida ba a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru, musamman a nan birnin Duwala, ko ce yankin Littoral, wanda idan muka duba ba karon farko bane dai ake gano waɗannan tsirarun mutane, wanda ana kiyasta cewa litar man da aka kama wannan karon gaskiya sun kai wato ƙololuwa, sun kai akalla wato 4,425 a nan wato ainihin birnin cinikayyar Kamaru, ko ce wato yankin Littoral, wanda idan muka duba ba karon farko bane, domin ko a babban birnin Kamaru Yawunde ma an taba gano ire-iren waɗannan mutane. Kuma idan muka duba akwai lokacin da gwamnatin shugaba Mr. Biya ta haramta wato safara waɗannan wato ainihin man fetur ta hanyar da ba bisa ka'ida ba, wanda idan muka duba wato suna gudanar da harkokinsu ne a bisa wato ainihin ba da umarnin wato gwamnati ba, musamman waɗanda ma suke sayar da wannan man fetur din akan tituna da sauransu, wanda akwai kwanakin da aka hana su, wanda ya kai ga a yanzu hakan nan da dama idan muka duba kamar ma babu dokar, kamar dokar ba ta aiki, kuma dokar tana nan ba wato tare da an janye wannan dokar ba, wanda a dalilin haka ne ake ci gaba da wato ƙoƙari. Wannan wanda aka gano a wannan karon wato ƙarƙashin umarni ne ko ce wato ƙoƙari na wato ainihin ministan ruwa da makamashi na nan ƙasar, Gaston Eloundou Essomba, wanda shine ya yi duk ya ƙoƙari na ganin cewa wato an gano ire-iren waɗannan mutane. To idan muka duba wannan wato haɗin gwiwa ne ya kai ga wato ainihin ya amsa sunansa, musamman da wato gwamnan wannan yanki na Littoral, Dieudonné Ivaha Diboua, waɗanda su suka yi ƙoƙari na gano ire-iren waɗannan mutane. To babaranci da muka duba wato ainihin wannan al'amari yana ɗaya daga cikin abin da yake kai ga wato ainihin ake rasa man fetur, domin mafi akasarin su za mu duba za mu ga cewa suna aiki ne ta wato hanyar da ba bisa ka'ida ba, kuma mafi yawancin su suna amfani da wannan man fetur ta yadda wato za su je suna tallatawa a wasu ƙasashe makota domin wato ainihin samun kuɗaɗe, wanda idan muka duba akwai ƙasashe da ana sayar da waɗannan man fetur kuma ana samun kuɗi fiye da ma wato cikin ƙasar Jamhuriyar Kamaru, musamman idan muka duba ƙasar wato Jamhuriyar Tsakiyar Afirka mafi akasari, wanda akwai wasu da dama waɗanda an taɓa gano su, wanda ba zan taɓa mantawa ba, musamman a shekarar da ta gabata, wanda wasu matasa ne waɗanda an gano su suna wato saffara waɗannan man fetur ɗin, suna ɗauka daga cikin nan ƙasar Kamaru suna zuwa tallatawa waɗannan ƙasashe, musamman tsakiyar wato ainihin Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, wanda a tunaninsu wato a wannan ɓangare ko cewa wannan ƙasa suna sayarwa ne wato da tsada, wanda yake kai ga wato da yawa daga cikin wato matasa a nan ƙasar Kamaru suna cikin wannan aiki. To dalilin da ya sa ainihin gwamnoni ko ce jami'ai na gwamnati a nan ƙasar Kamaru suka yi zage damtse, suka yi duk ya ƙoƙari na gano waɗanda suke wannan aika-aikan. To gaskiya muna fatan cewa za a ci gaba da bankaɗo waɗannan matasa ko waɗanda suke wannan aika-aikan, domin gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo wa ƙasa durƙushewar tattalin arziki, domin idan muka duba ƙasa kamar Jamhuriyar Kamaru yana ɗaya daga cikin abin da yake haɓaka tattalin arziki a nan ƙasar Kamaru, kuma yana ɗaya daga cikin albarkatun ƙasa na nan ƙasar Kamaru, kuma ya zamana cewa 'yan cikin ƙasar ne suke wato saffara waɗannan man fetur ɗin ta hanyar da ba bisa ƙa'ida ba. Akwai wasu ƙasashe musamman yammacin Afirka waɗanda su idan ka duba ɓangaren wato tsaro ne suke fuskantar wannan ƙalubale, musamman alal misali ƙasar Mali. Idan ka duba akwai waɗanda 'yan ta'adda ne waɗanda ake cewa da su wato 'yan JNIM, Waɗanda wato ainihin man fetur ne suke shigowa cikin birane, amma a yayin da suke shigowa cikin birane za ga cewa 'yan ta'adda suna duk iya ƙoƙari na kai farmaki ko hari ga waɗannan direbobi waɗanda suke wato safara wannan man fetur ɗin da sauransu, wanda ba barin waɗannan man ɗin suna isa cikin birane da sauransu. To amma idan ka duba wasu ƙasashe, ko in ce a nan ƙasar Kamaru, akasin haka ake fuskanta ko kuma saɓanin haka. To muna fatan dai gwamnatoci a nan ƙasar za su duk iya ƙoƙari, za su ci gaba da zage dantse, za su ci gaba da ƙoƙari na ganin cewa an gano waɗanda suke wannan aika-aikan, domin ganin cewa wato ainihin an ci gaba da haɓaka tattalin arzikin nan ƙasar Kamaru da kuma wato ainihin gudanar da harkoki kamar yadda ya kamata, ta yadda wato ba za a dinga samun waɗanda matasa ne suke wato wannan aika-aikan ba tare da wato ainihin tunanin cewa za a zantar musu hukunci akan abin da suke aikatawa na yau da kullum ba. Wannan da shi na waye gari a daidai wannan lokaci, kuma muna jira mu ji dai sakamakon gwamnati akan wannan al'amari, domin so da dama idan muka duba, ko da an gano su babaranci, ba bankaɗo waɗanda suke wannan aika-aikan, sai dai a ce gashi ainihin lita kaza, lita kaza an kama dubu kaza ko abubuwa makamantansu, amma ba a bayyana takamamme waɗanda suke wannan aika-aikan ko a ji labarin cewa ga hukunci an yanke musu daidai da abin da ainihin suka aikata, ta yadda zai zama wasu matasan wato ainihin izina, kada ya zamana cewa su ma sun bi sahun wato durƙusar da tattalin arzikin ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Wannan da shi na waye gari a daidai wannan lokaci.
Madalla Abdulaziz Garba, sanin cewa irin wannan safarar mai na iya kawo cikas ga tattalin arzikin ƙasa, shi ya sa wato gwamnati take iya bakin ƙoƙarinta na ganin cewa wato ta kawo ƙarshen wannan irin hada-hadar kasuwanci da ake yi ba bisa ƙa'ida ba. Yayi Barista, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anti da sauran 'yan uwa masu kallo da sauraro, muna gode masu da kasancewa tare da mu da suke yi. Abun da ta yi da shi wato a ci gaba dai da tabbatar da an bi ma ainihin wato wadda aka zalunta ko aka yi ma kisan gilla, Ummul Kulsumi ko Ummul Khairi a garin Maraban Jos, ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna. A halin yanzu haka al'amura suna ƙara ɗaukan zafi akan wannan ainihin wato rashi da aka yi. Da farko dai zan fara daga kan mai girma gwamnan jihar Kaduna, Senator Malam Uba Sani, shi da Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, wanda babban malami ne a jihar Kaduna. Kamin nan Sheikh Dr. Ahmed Gumi shi kansa ya kai ta'aziyyan ziyara a gidan. Ya kasance cewar Uba Sani ya ziyarci wannan gidan. Yanzu ga shi nan ga yaranta guda huɗu, maza biyu, mata biyu, ga mai gidan, ga mai girma gwamna ya zo, ainihin wato ya zo ya yi masu ta'aziyya kuma ya yi bayani. Ainihin wato Mansur Hassan, mai magana da yawun rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna, ya yi ta maganganu daban-daban, ya ƙaryata ainihin wato maganan da ake na DPO ne ya ɗauke ta ya miƙa ta da sauransu da sauransu. Mai girma gwamna ya yi maganan cewar za a binciki DPO da shi da sauran 'yan sandan da suke a nan a wannan lokacin ɗin. Kuma mai girma gwamna ya ɗauki matakin cewar duk wa'anda aka kama su da laifi, domin an tabbatar da ana da wajen mutum 100 da wani abu a hannu, duk wanda aka kama su da laifi za a tabbatar da cewar an yi masu hukunci, kuma za a tabbatar da cewar jininta bai tafi a banza ba. Haka zalika ainihin wato shi wannan DPO Abdullahi S. Fakai, wanda ainihin wato Fakan nan ina ga garin nan, na manta garin nan, Fakan nan su a jihar Zamfara yake in ban manta ba. Asalinsa ina ga ɗan jihar Zamfara ne. To a hali yanzu haka bincike yana kan tafiya a kansa, kuma ainihin wato yanda mai girma gwamna ya zo garin Maraban Jos, ya zo ya kawo ta'aziyya, domin lokacin da abun ya faru baya ƙasa, ya dawo ya kawo ta'aziyya kuma ya ɗauki alƙawarin zai bibiyi maganan ɗin. Kamin nan akwai Brekete Family, Ordinary President Ahmed Isa, wanda ya gayyace su har a wannan ɗinsa, wanda ɗan Hajiya ya gabatar da shirin a Kaduna kenan, wanda shi Ordinary President ya ɗauke su ta gidansa, wannan ɗinsa, rediyonsa na Human Rights da ke Abuja. Ya yi bayanai masu ƙarfi ƙwarai da gaske, kuma a wannan lokaci ya ba da umarni a ba mijin matan nan naira 500,000, A ba su kuma buhun shinkafa guda huɗu, wanda yake kuma ya ɗauki alkawarin ɗaukan nauyin wa'annan yaran, shi ma ya yi nashi. Akwai fitattun mutane daga jihar Kaduna daban-daban sun je ta'aziyya, kuma sun ba gwamnati shawara, kuma sun yi alkawarin bibiyan maganan da wasu lauyoyi da sauransu. To wannan haka muke bukatan irin wannan abubuwa idan suka faru, ga kamar yadda aka gani wanda aka kashe ma mata, mace da yaranta guda shida a jihar Kano, wani inda muka ga al'umma sun tashi sun nuna ɓaci ransu, kuma sun nuna ainihin wato gudunmuwansu da taimakonsu. To wannan bawan Allah da aka kashe ma matarsa ya an nuna mai ainihin wato jin kai ƙwarai da gaske. Haka zalika a shekaran jiya zuwa jiya akwai bidiyon da ya bayyana, bidiyon yana yawo, ban sani ba ko kun gani bidiyon da yake yawo akan yadda ya nuna ainihin wato yadda ɗan sandan commissaire ɗin DPO ɗin ya janyo hannunta. Daga baya akwai fotuna bidiyon aka janyo hannunsa ya zo ya miƙa ta, da ya zo ya miƙa ta a daidai wannan lokacin wani ya soma marinta, a daidai wannan lokacin ga wuta kuma yana ci kusa da ita, a daidai wannan lokacin suka halaka ta. Wannan bidiyon ya yi yawo, yana kan yawo a social media. Shine wannan bidiyon shine zai karyata abun da ainihin wato Mansur Hassan ya faɗa akan maganan shi wannan DPO ɗin. Abu ne ke son faɗa, 'yan sanda ba za a taɓa samun zaman lafiya a Najeriya ba middin ana ɓoye masu laifi, kuma middin ainihin wato kowa yana kare nashi. 'Yan sanda sun yi ƙoƙarin kare wannan DPO ɗin, suna ƙoƙarin kare wannan DPO, amma kuma dole mu jingina ma IG na 'yan sanda gaba ɗaya, wanda ya naɗa kwamiti ƙarƙashin mai binciken manyan laifuffuka mai kula da shiya ɓangaren Abuja, cewar IG na 'yan sanda ya ba da umarnin cewar a yi binciken gaggawa hatta nan akan 'yan sandan da ake zargi da duk wani wanda ake zargi da hannu a ciki. To yanzu aiki na 'yan sanda gaba ɗaya, yanzu sai ga gwamna ya zo ya ƙara tabbatar da magana. Yanzu za mu jira mu gani. Kin san a wannan a ka'ida a dokar Najeriya za a tuhume su akan maganar criminal act, wato kisan gilla, wanda yake dole kotu alkalai dole hunda an ci gaba da gurfanar da ainihin wanta wa'anda aka kama, to dole za a yi kuma gaggawar yanke masu hukunci. Kuma a ka'idan diya akalla yanzu a naira kusan naira miliyon 700 kusan da 74 ne ina gani ainihin wato diya a dokan Najeriya. To ya zama dole ne a binciki wannan, kuma ya zama dole ne mutanen Maraban Jos, wa'ansu daga cikin wa'annan dabbobin da suka yi wannan aiki, ya zama dole ne a tuhume su, kuma ya zama dole ainihin wato a hukunta su yadda duk duniya za ta san cewar an bi ma wannan baiwa Allah haƙƙinta. Insha Allahu za mu ci gaba da bibiya a kan wannan al'amarin din har sai mun ga ainihin wato doka ta yi aiki akan duk wani wanda yake da hannu a kai. Kuma ina da yaƙinin insha Allah Uba Sani zai bibiyi maganan, kuma za a ci gaba da bibiya, kuma za mu ga matakin da za a ɗauka a kan DPO da sauran 'yan sandan da suke a nan da kuma mutanen da aka kama wanda suke da hannu. Abun mamaki, har da wani tsoho na kusan shekara 70 da mata.
Wanda Shi ma ya
Eh, da mata, har da mata, ko da yake aka ce kusan kaso 75 a cikin 100 ma wa'anda suka yi abun ma an ce mata ne. To yanzu za mu bibiya mu ga cewar sakamakon bincike masu laifi, mu ga kuma irin hukuncin da za a yi musu. Muna nan muna bibiya insha Allah.
To Ubangijin Allah dai ya tabbatar da hukunci akan waɗanda wato suka aikata wannan laifin ɗin. Ni dai na tashi ne da ainihi wato lamari da ke faruwa tsakanin ainihi a Niger da Benin, wanda wato ainihi Niger ta yi tattaki zuwa ƙasar Benin saboda wato kyautata alaƙa tsakaninsu. Duk da cewa mutane wato a rahoto ya bayyana cewa ba wai Nijar ta yi tattaki zuwa ƙasar Benin saboda wato zaman tattaunawa ba, a'a, ta yi wannan tattakin ne saboda ainihin wato jaddada mataki da ta ɗauka a kai na wato sake buɗe wato ainihi kan iyaka tsakaninsu, wanda ta ce na farko ya kamata a ce juna su kyautata wa juna wato alaƙa da kuma kare ainihin martaban kan iyakan kowata wato ɓangare, kowane ɓangare. Misali, Niger ta mutunta ɓangaren a Benin, haka zalika Benin ta mutunta ɓangaren Niger, kuma kar su bar wato kowane Rundunar da za su wato kasance a wannan wajen, musamman wato kamar rundunar mulkin mallaka, ko su kafa sansanoninsu a wannan. Sa'an nan mataki na biyu kuma akan cewa za su kyautata alaƙarsu na tsaro, wato dukkaninsu za su iya ba da gudunmawa wajen kyautata tsaro a wannan wato kan iyakar. Sa'annan kuma su dinga bayar da wato labarai na sirri tsakaninsu, wato su haɗu ne su yi binciken sirri dukkaninsu biyu wajen kyautata tsaro da ƙarfafa tsaro a ta wannan kan iyakar. In dai wato Benin ta amince da wannan, to ita ma Niger tana nan tafe wajen wato buɗe kan iyakarta. Amma idan ba haka ba, ba za ta wato amince da buɗe kan iyakarta tsakaninta da Benin ba. To wannan tattakin da ainihi shi ministan tsaro na ƙasar Niger ya yi kenan saboda ainihi wato kyautata alaƙarsu da Benin, saboda ana gani kamar cewa Niger ce ba ta so ta kyautata alaƙa da Benin, amma ita kuma tana da matakinta saboda tana ƙoƙari ne ta kare gidanta, ta kare al'ummarta, kuma ta kare wato alaƙarta da ainihi wato maƙwabtanta. Shi yasa wato har wa yau take nazari kan ƙoƙarin wato kyautata alaƙarta da ƙasar Benin wajen wato ƙoƙarin buɗe kan iyaka tsakaninsu. To Ubangijin Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa kuma su fahimci juna akan wannan, duk da cewa Niger ba zuwa ta yi saboda ta yi ƙoƙari wato ta yi zaman tattaunawa ba, a wato mataki ne ta bayar. Idan Benin ta amince, to a yi tafiya tare, idan kuma bata amince ba, ainihi wato kan iyakar ta kasance a rufe. Allah ya kawo sauƙi. Yanzu za mu shiga wato ainihi cikin batunmu gadan-gadan idan Injiniya Adamu ya shirya. Masu kallo da sauraro, wato yau batunmu ya kasance ne akan wato Jamhuriyar Nijar, wacce ta fice daga Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya, wanda mun san cewa ainihin Nijar ta miƙa wannan buƙatar a hukumance ta neman ficewa daga Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta ƙasa da ƙasa, wato ICC, watanni 9 bayan ta bayyana wato aniyarta na ficewa daga wannan kotun ɗin. To a haka ne dai ake tafiya. Shin wato akwai tambayoyi dangane da haka wanda ake cewa wannan ficewar ɗin mai yasa wato Niger in take wato ƙoƙari ficewa daga wannan kotun ɗin? Wannan tambayar kenan, amma ku biyo mu sau da ƙafa, za ku ji ainihi yadda wato za mu tattauna a wannan zauren ɗin. Yaya Barista?
To, kotun ICC, kotun manya hukunta masu manyan laifuffuka ta duniya, wanda shugabanni ko kuma a ce in ba manta ba akwai Fatou Bensouda ko?
Shugabanni wato sun yi kamar wai kisan kiyashi ko yawa cin zarafi da sauransu.
Shugabanninsu da dama da dama shugabanninsu da dama An samu wanda suka jagoranci wannan kotunan ma daga ƙasashenmu na Afirka da kuma sauran wasu sassa na ƙasashen duniya. Wannan kotun ICC ta tuhumi shugabanninmu a ƙasashen Afirka da dama, wasu da yawa ta ɗaure su, daga cikinsu akwai tsohon shugaban Cote d'Ivoire Gbagbo da sauransu,
da wasu 'yan siyasa ma na ƙasar
da kuma ainihin wato akwai tsohuwar ministar kuɗi na Najeriya, tsohuwar ministan mai Olisa Metuh, wanda ita ma kotu A wanda Akwai ministan kuɗi, akwai ministan mai.
wadda ta sha da ƙyar. Amma an wanke ta dai. Na ministan mai kenan muke magana.
Akwai ministan mai wadda aka ɗaure, akwai kuma wadda aka wanke kwanan nan, ita ministan kuɗi a birnin London wadda aka wanke ta. To, wannan kotun ta ba da sammacin irin su Ali Bashir, Umar El Bashir.
Umar El Bashir.
Umar El Bashir, ba Ali Bashir ba, Umar El Bashir.
To Allah ya kiyaye shi.
Umar El Bashir, tsohon shugaban ainihin wato ƙasan Sudan, da kuma wasu shugabanni da dama a ƙasashen mu a Afirka. An yi ainihin wato wannan zargin wannan hukuma ko wannan kotu akan cewar akan shugabannin Afirka kawai aka ƙirƙiri wannan kotun ɗin, duba ga ganin cewar ainihin wato bata ɗaure kowa har izuwa yanzu Mafi akasari ni ka ba sani na wasu shahararrun mutane na ƙasashen manyan ƙasashen duniya babu. Ko Sarkozy ma da aka ɗaure shi kwanan nan, ai kotun Faransa ne, ba wai kotun ICC ba ce. Haka zalika idan kuka duba, tana da sammacin ainihin wato shugaban ko prime minister Isra'ila a kan yaƙe-yaƙe da kuma kisan kiyashi da sauransu, amma har yanzu ba su iya kama shi ba. Akwai su da yawa wanda aka yi sammacin su manyan ƙasashen Turawan nan wanda yake har yanzu babu wanda aka iya kama. To kun ga wannan kotun ICC, ni ina ganin fitan Niger, ba ma Niger kaɗai ba, duk wata ƙasa mai hankali ko mai jagororinta masu hankali ya kamata ta fita daga wannan yarjejeniyar, domin yarjejeniya ce. Idan aka ce yarjejeniya a kotun duniya, yarjejeniya a kotun duniya, wato kun yi sign kenan wani babban ku ko wani ɗan ƙasan ku ainihin wato zai iya laifi a wata ƙasa. Akwai wasu 'yan sanda da ake kira FBI, 'yan sandan ƙasa da ƙasa wanda yake kaman Interpol ne, amma wa'annan 'yan sandan su suke zuwa suna kamo masu laifi sans frontier, wato wanda suna nan duk duniya, akwai su daban-daban, sojoji wannan 'yan sanda na ƙasashen duniya daban-daban, kuma akwai su a ko'ina, kuma su ne za su je ko'ina ne za su je su kamo mai laifi kuma har su miƙa shi ga wannan kotun ne har a gudanar mai da shari'a. To kuma akwai a wannan kotun ne akwai alƙalai na ƙasashe daban-daban, haka zalika akwai lauyoyi san-san na ƙasashe daban-daban da sauransu suke aiki a ƙarƙashin wannan kotun ne. To duk ƙasan da take a ciki kuma za ku ga cewar ƙasar ɗin ainihin wato tana da wakilanta a can, imma alƙalai, imma lauyoyi, imma ainihin wato wasu waɗanda suka san masanan shari'a, ainihin wato wakilai a wannan kotun ɗin. Ainihin wato tana da tsarinta, tana da kundin tsarinta na shigan ƙasashe da sauransu. To ni ina ganin fitan Nijar daga wannan kotu abu ne mai kyau, duba ganin cewar kotun ɗin ba abun da take tsinanawa ainihin wato ga masu laifuka ko kuma masu kashe mutane ko kuma masu addaban al'umman duniya, ainihin ba ta da hukunci a kansu sai wanda aka raina, musamman 'yan Afirka. Mafi akasari ba mu ce kar a kama mai laifi ba 'yan Afirkan ɗin, saboda su ma 'yan Afirkan ɗin jagororin ko manyan da yawa mafi akasarin su barayin ne, mafi akasarin su masu laifin ɗin ne. To amma mecece matsalan ɗin? Muna ganin manyan su waɗanda suka fi su laifi ba a masu hukunci sai su. Ba mu ce su in kar a yi masu hukunci ba, amma ya kasance cewar ana yin gauraye shinkafa da wake, ana gaurayawa kuma ana yi ma duk wani mai laifi na duk duniya ainihin wato hukunci, to ba sa yi. In kun kula, ai fita daga wannan kotun ICC Niger ai ba yau ba ne, kuma sun daɗe sun da suka yi mai ake kira wato demand, wato tun da suka bada ko kuma suka nuna sha'awarsu na ficewa ainihin wato daga wannan kotun ɗin. Yanzu ne ainihin wato kotun ɗin ta amince da fitansu da sauransu, tun da suka haɗa wannan ƙungiyarsu ta yan ukun nan, Mali, Burkina Faso da Niger, tun a wannan lokacin suka ba da sanarwar fita daga wannan ƙungiya, wannan hukuma, wannan kotu da kuma duk wasu abubuwan da suka saka manyan ƙasashen Turai dai da Faransa ciki, to sun ba da sanarwar fita. Yanzu ne kotun ɗin ta amince kuma ta yadda da ainihin wato fitansu. To ni ina ganin ya kamata su kafa kotunsu. Ai akwai, ina ga in ban manta ba, akwai kotun tarayyar Afirka ma wanda yake su ma ba abun da suke tsinanawa kotun tarayyar Afirka da su kansu ƙungiyar tarayyar Afirka ɗin gaba ɗayanta ba abun da take tsinana ma ƙasashen Afirka ɗin ko wajen ƙoƙarin haɗa kansu ko wajen ƙoƙarin samar da zaman lafiya da sauransu ba sa yi. To ni ina gani ya kamata su ƙasashe guda uku nan su haɗa ƙungiya ko kuma su yi ta ko kuma su yi haɗa kotu, wato kotun da za ta haɗa wa'annan ƙasashen guda uku ne, domin akwai ministan da ko kuma wani jami'in gwamnati da yake ganin cewar ya fi ƙarfi a hukunta shi a Niger ko ya fi ƙarfi a hukunta shi a Benin, a Mali ko Burkina.
To idan suna da irin wannan kotun ɗin, ga mafakanta ko zamanta a guri kaza ko a ɗaya daga cikin wannan ƙasashen ɗin, kuma alƙalai ne na wannan ƙasashen guda uku da lauyoyin wannan ƙasashen guda uku su ne za su haɗu a irin wannan kotun, yana da kyau. Za ku ga ko da a ce wani ɗan Burkina yana ga ya fi ƙarfin shari'a a Burkina Faso, to za a iya tuhumansa a wannan kotun ɗin, saboda wannan kotun ne ba wai lauyoyi ko alƙalan Burkina ne kawai suke a cikin wannan kotun ɗin ba. Yana da kyau, irin wannan kotunan suna da kyau, amma matsalar in an saka siyasa da son kai a ciki, to ba abin da za a iya tsinanawa a kai. To wannan shine kawai gaskiyar magana. Niger sun daɗe da nuna sha'awarsu ko kuma yin demand ɗinsu na fita, yanzu kotun ta tabbatar. Wannan shine za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuma buƙata ta biya. Amma a nemi wata hanyar ɗin, a nemi wata hanyar ɗin da za a kafa wata kotun ɗin wadda za ta hukunta masu laifuka na wannan ƙasashe guda uku. Shine kawai. ICC ba ta da wani amfani. Duba ganin cewar ICC nan yawanci a tarihin wa'anda ake ɗaurewa ko wanda aka ɗaure a hali zuwa yanzu hakan nan, mafi akasarin su 'yan Afirka ne. To kun ga ba wai 'yan Afirka ne kawai kaɗai suke laifi ba, mu ce ba su yi laifi ba, amma ba su kaɗai muka san cewar suke yin laifi ba. Ya kamata a ce a rinka yin hukunci na gaskiya. In ba haka ba, an jima kotun ɗin za ta watse, kuma ƙasashe da yawa za su nuna sha'awansu na fita. Yanda suka bi tsari da doka suka shiga, haka za su bi tsari da doka har su fita daga ainihin wato hukumar ɗin. To za mu jira mu ga Niger yanzu wani irin mataki za ta ɗauka da wannan ƙasashe guda uku domin su kafa tasu kotun ɗin domin su ci gaba da aiki tare.
Madala barista, mun san cewa ainihi wato kotun hukunta manyan laifuka ta wato duniya ko ta ƙasa da ƙasa, wato ainihi ta gurfanar da manyan jigajigan 'yan siyasa, wato ko na ce manyan dai wato 'yan nahiyar Afirka, ko daga shugabanni har 'yan siyasa kusan 12. Mai yasa kawai 'yan nahiyar Afirka? Saboda yayi barista ya yi maganar cewa Sarkozy akwai abin da ya kuma ainihin wannan kotu ba kawai wato an kafa ta saboda kawai 'yan nahiyar Afirka ba, an kafa ta ne saboda kotu ce na wato hukunta manyan laifuka ta duniya. Amma sai kuma aka samu cewa an fi gurfanar da wato ainihi wato jigajigan 'yan siyasa da kuma shugabanni 'yan nahiyar Afirka. Mai yasa hakan?
Me yasa ka babara ce wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa waɗannan shugabanni na wato yammacin Afirka, waɗanda su buƙatar su shine ya za ya zamana cewa sun kwato wa kansu ainihin ko wa ƙasashen su yanci da kuma martaba, wanda sun gane cewa wannan kotu akwai son kai da kuma son zuciya, wanda kuma ba daidai ba ne, kuma yana ɗaya daga cikin kuma alƙiblarsu tun farko. Dama rantsuwar da suka yi kenan, kun ce alkawarin da suka ɗauka na tsakanin su, babu da za a ce Turawa ko in ce wasu ƙasashe na yammacin wato duniya ya zama na cewa suna kan abu kuma ya zama kuma ba sa adalci a cikin wannan wato ainihin abin da suke gudanarwa na yau da kullum. Idan muka duba kotun ICC, ko in ce kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ta duniya babaranci, idan muka duba, kotu ce wacce an kafa ta tun tsawon shekara da shekaru, tun shekarar 1998 lokacin da aka kafa wannan kotu. To mai ta taɓuka tun wannan lokaci? Lokacin da aka kafa ta bata yi aiki a wannan lokaci ba har sai shekarar 2002 lokacin ainihin kotu ta fara aiki. To tun lokacin da ta fara aiki, wani irin mataki aka ɗauka, wasu irin abubuwa suka tabu da wannan kotu ta tabuka, wasu irin abun a zo a gani ne wanda duniya ainihin za ta yi alfahari ko take alfahari da shi, wanda ainihin ake cewa lallai kotun tana aiki akan gaskiya da kuma amana, tana aiki wato ba tare da son zuciya ba, ba tare da son kai ba, abubuwa makamantansu. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Captain Ibrahim Traore da Assimi Goita da kuma wato Janar Abdurrahman Tchiani suka yanke hukunci na fita daga cikin wannan ainihin kotu ta ICC. Kuma kada mu manta, ba su ba ne su ainihin karon farko, ko ce ƙasashe na farko da suka yanke wannan hukunci. Akwai ƙasashe waɗanda su dama sun daɗe da ficewa daga wannan kotu, wanda sun gano cewa babu abin da wannan kotu take tabukawa, biyo bayan su Afirka ta Kudu, su Burundi da wasu ƙasashe da dama waɗanda ainihin a yanzu hakan nan suke nuna cewa ba sa wato kan gado, ba sa wato ainihin lale marhaba da wannan kotu, duba ga cewa kotu cin da wato ainihin ba ta gudanar da harkokinta kamar yadda dama tun a farko ta shimfiɗa cewa Ga ainihin sharuɗoɗin da za ta gindaya abubuwa makamantansu. To idan muka duba, Babbar Anci, ainihin wannan ita jamhuriyar Nijar kusan ta bi sahun waɗannan ƙasashe guda biyu ne, Burkina Faso da wato ainihin Mali, wanda su sun daɗe dama da ficewa daga wannan wato ainihin kotu ta ICC, musamman ma ita wato ainihin Burkina Faso, wanda Captain Ibrahim Traore dama akwai lokacin da akwai wato ainihin kiran da ya yi wa duniya ga baki ɗaya kan cewa ainihin su ma za su yi ƙoƙari na ganin cewa sun kafa kotun da za a yi alfahari da ita nahiyar Afirka, ta yadda za a iya zama cewa kotu cin da za ta dinga wato ainihin yanke hukunci ga shugabanni, musamman ma a nahiyar Afirka, waɗanda ainihin ake ganin cewa suna da babban laifi, a kuma yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. To wannan ya kai ga sun fice daga kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC ko kuma CPI. Kuma muna lale marhaba ga ficewar da suka yi, duba ga cewa sun gano cewa akwai abin da wato ainihin baya kan alƙibla a cikin wannan kotu ta ICC. Idan muka duba, Babbar Anci, kotun ICC ko in ce CPI, kotu ce da tun zamani, in ba manta ba, Fatou Bensouda, wacce ita ce wato ainihin babbar mai gabatar da kara a cikin wannan kotu a wato ainihin shekarun da suka gabata, 'yar asalin ƙasar Gambia, wanda wannan lokacin da take wato jagoranta wannan kotu akwai wato abubuwan da suka kunno kai a wannan lokaci so da dama. Akwai kuma waɗanda an yanke musu hukunci a wannan zamani. Kada mu manta su Laurent Gbagbo da su wato Charles Blé Goudé na wato ainihin ƙasar Ivory Coast, wanda mun ga wato ainihin yadda wannan kotu ta taka muhimmiyar rawa wannan lokaci ta yanke hukunci akan waɗannan shugabanni a nahiyar Afirka. Amma idan aka duba ko aka yi kiyasi ko aka bi tarihi na wannan kotu, aka ce za a fitar da wato list ko in ce jerin sunayen waɗanda aka yanke wa hukunci a cikin wannan kotu, Babbar Anci, za ga cewa kalilan ne, kalilan ne wato ainihin 'yan nahiyar Afirka waɗanda ainihin ba 'yan Afirka ba ne aka yanke musu hukunci a cikin wannan kotu. To kin ga yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa waɗannan shugabanni suka yi tunani, suka ga cewa ya fi cancanta yau nan ya zama cewa sun yanke hukunci na ficewa daga cikin wannan kotu ta ICC ko kuma CPI. Me yasa idan da za a yi wato ainihin shari'a tsakani da Allah, ko za a bi gaskiya, ko za a wato gane cewa lallai akwai gaskiya da amana a cikin wannan kotu ta ICC, da lallai akwai wato ainihin gaskiya a cikin wannan kotu, Babbar Anci, za ga cewa akwai wasu ƙasashe waɗanda wato Turawa ne, ƙasashe ne waɗanda Turawan wato yamma ne, waɗanda ba sa mambobi a cikin wannan kotu, irin su Amurka, su Rasha da su China da wasu ƙasashen su India da sauransu. To me yasa su lokacin da suka fice daga wannan kotu ba bi su ba, koko ba a bayyana wa duniya cewa wato a nuna wa duniya cewa ficewarsu daga cikin wannan kotu yana wato haifar da ɗa mai ido, ko yana kawo wato tangarɗa ga wasu ƙasashe a nahiyar a duniya gabaki ɗaya, ko ainihin waɗannan ƙasashen nasu da suka fice da wannan kotu? Me yasa sai waɗannan ƙasashe Mali, Nijar da Burkina Faso a ficewarsu daga cikin wannan kotu yake sanya ayoyin tambaya? Kafin su akwai wasu shugabanni, akwai wasu ƙasashe waɗanda sun riga su ficewa, kuma mun san cewa waɗannan ƙasashe ƙasashe ne na Turawa, ƙasashe ne Turawan yamma, waɗanda kuma suke da ƙarfin tattalin arziki, kuma suke da ƙarfin faɗa aji a cikin wato ainihin a duniya gabaki ɗaya. To me yasa su ficewarsu bai wato sanya ayoyin tambaya, bai sa mutane wato sun fito sun yi wato an yi aman tambaya akan waɗannan ficewar nasu ba? Me yasa sai Mali, Niger da Burkina Faso? Wannan abin da ya kamata a ce an farka daga bacci ne, kuma ya zamana cewa duk ƙasashe a nahiyar Afirka ya zamana cewa sun bi sahun waɗannan ƙasashe. Wallahi, wallahi, Babbar Anci, idan muka duba, muka bibiyi wannan al'amari, idan muka duba wato reshin ita wannan kotun da take a yanzu, headquarter inda wannan kotu take a kafe a yanzu, wace ƙasa ce take na kafe a yanzu? Ƙasar Netherlands ne, wanda kuma idan muka duba, Netherlands tana da yarjejeniya mai ƙarfi da ƙasar Italiya. Me yasa lokacin da ainihin sa'insa ya shiga tsakanin wato prime shugabar wato ita wannan ƙasa ta Italiya din, Giorgia Meloni, da kuma wato ainihin shugaba Donald Trump, tun wani akwai wato sa'insa, akwai tsamin dangantaka da yana tsakanin su, wanda kuma idan ka duba Amurka ba ta nan mamba a kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa, amma kuma Italiya akwai yarjejeniya mai ƙarfin gaske tsakaninta da ita wannan kotu ta wato ainihin ICC. To da lallai ana yarda ana wato ainihin mulki tsakani da Allah, koko ana wato tafiyar da ƙasashe tsakani da Allah da Annabi cikin yarda da amana ba tare da son zuciya ba, da tafiyar da ake a yanzu zai kai ga ainihin an nuna wa wato ainihin ƙasar Amurka 'yan yatsa.
An nuna mata cewa ficewan da ta yi daga cikin wannan kotu ainihin baya kan gado, kuma wato a nuna wa duniya cewa kasancewar ta cikin wannan kotu zai iya kawo al'umma ci gaba, zai iya kawo al'umma wato ainihin abin da suke buƙata na yau da kullum, abubuwa makamantansu. Yanzu biyo bayan ficewar jamhuriyar Niger, idan ka duba a yanzu hakan nan akwai wato babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nuna wato takaicin shi. Me yasa ya nuna takaicin shi akan ficewar su daga cikin wannan kotu? Saboda ya gano, ya san cewa ficewar su daga cikin wannan kotu ta ICC, dama ita kadai ce ta rage jamhuriyar Niger. Ya gano cewa tun da ita yanzu ta riga da ta fice, to lallai za a samu nakasu, za a samu kuma ci baya, za a samu kuma abin da bai kamata ya zama na cewa an samu na ci gaba a cikin wannan kotu ta ICC ba. Captain Ibrahim Traore ya fito, wanda akwai wani jawabin da ya yi wanda ba zan taɓa manta ba, faifin bidiyon kuma har ila yau idan muka duba yana ci gaba da wato kwarara a shafukan sada zumunta, wanda yake cewa akwai wasu shugabanni a nahiyar Turai waɗanda suna ci gaba da kisan kare dangi, suna ci gaba da kisan kiyashi, waɗanda idan da lallai kotun tana yin wato hukunci ne tsakanin da Allah, idan aka ce wasu ƙasashe sun fice daga kotun ICC ko CPI, lallai za mu ya mu karɓi wannan uzuri. Amma ƙasar Isra'ila har yanzu idan muka duba tana nan mamba, ba za a ce ba ta nan mamba ba. Idan yau nan shugaba Donald Trump ya yi abin da ba daidai ba, idan ba hukunta shi, idan kotun ICC ba ta hukunta shi ba, za ya ɗauki wannan uzuri domin Amurka ba ta nan mamba. Idan ya zama da cewa wasu shugabanni, ko in ce alal misali shugaban ƙasar Afirka ta Kudu, alal misali Cyril Ramaphosa, ya yi abin da ba daidai ba, idan ba hukunta shi ba a kotun ICC, za mu ya mu ɗauki wannan uzuri saboda ba ta nan mamba. Amma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, Isra'ila tana nan mamba har ila yau idan muka duba, kuma mamba ce kusan wato wacce ake alfahari da ita a kotun ICC. Amma har ila yau babbar anci kowa ya riga da ya san cewa akwai sammaci hukuntan manyan laifuka, kotun hukuntan manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa akan Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Har ila yau wani irin mataki aka ɗauka, wani irin hukunci aka yanke akan shi? Biyo bayan abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, akwai al'amarin da ya faru kafin wannan, musamman a zirin Gaza. Tun wannan lokaci akwai sammaci akan shi. Me aka tabuka, wani irin hukunci aka yanke akan shi? Suna nan da yawa wanda har ila yau wallahi ba yanke hukunci daidai da abin da aka aikata. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa waɗannan shugabanni guda uku da Mali da Niger da Burkina Faso suka ga cewa babu adalci, babu kuma yarda, ba a yin wato ainihin shari'a tsakani da Allah kamar yadda ya cancanta a cikin wannan kotu ta ICC. Yanzu idan muka duba waye yake jagorantar, waye ya mai gurbin, kamar misali mu ce Fatou Bensouda a cikin wannan kotu, in ka duba ba ɗan ƙasar Afirka ba ne, saboda su sun riga da sun gane cewa yanzu ma Afirka yanzu ma suke gano, suke farkawa daga bacci cewa za su janye daga wannan kotu ta ICC. Yanzu kusan zan yance ɗan ƙasar Birtaniya ne ko yake jagorantar wannan kotu a irin wannan tafiya da shi ya mai gurbin Fatou Bensouda, saboda sun gane cewa nan tafiya zuwa gaba wallahi akwai wasu ƙasashen da za su bi sau, kuma muna fatan hakan ya kasance. Idan ma ya zamana cewa ba za a
Kuma manyan lauyoyin ƙasa a wannan ma kotun ɗin za ga mafi yawanci wato Turawa ne a wa'annan wato kotunan yayin da suke yankewa mutane hukunci.
Mafi yawancin su waɗanda sun riga sun karanci lauyoyi ne gabaki ɗayan su a baranci, kuma kafin su kasance lauyoyi, bayan sun kasance lauyoyi ne ake ba su wannan matsayi, kuma ya zamana cewa suna jagoranta wannan kotu. Ita Fatou Bensouda zamaninta ya zo ya wuce. Sannan kuma babban ma abin takaicin, bayan ta fice ma, bayan a matsayinta na 'yar asalin ƙasar wato Gambia, gashi yanzu ita Gambia ne ma bata nan man ba. To kin ga idan aka ce za a bi wato za a duba, za a ga cewa wato ƙasashe sun kai akalla 10 na nahiyar Afirka, in tafiya da ake a cikin ƙasashe 54 na nahiyar Afirka, guda 10 sun ga sun fara ficewa. To yau nan an ji labari dama tun farko Mali da Burkina Faso sun ga sun fice. Yanzu gashi jamhuriyar Niger ita ma yanzu ta bi sau, ita kuma sauun ficewanta daga cikin wannan kotu zai fara aiki ne nan da shekara guda, kamar yadda labaru suke nuni, suke wato tabbatarwa. Idan muna fatan cewa idan ya zama cewa kafin ma wannan shekara ya kai shekara guda ne, ya zama cewa ƙasashe da a nahiyar Afirka sun bi san waɗannan ƙasashe, idan ma ya zama, idan ma ba wato kasancewa mamba ba ne a wato ƙungiyar IOS na wato bin sau kowace tafiya tare da waɗannan ƙasashe guda uku, ya zama cewa sun bi sau na ba su shawari, ko ya zama cewa Sun haɗa kai da waɗannan ƙasashe na yadda za a iya zamana cewa an kafa kotu ba tare da an yi alfahari na cewa akwai wata kotu wacce tana na ƙarƙashin Ƙungiyar Tarayyar Afirka ba. Ya zama cewa an haɗa kawuna tsakanin wato ƙasa da ƙasa a nahiyar Afirka, an kafa wata kotu wacce take cin gashin kanta, wacce za ta amsa sunanta, wacce za a yi alfahari da ita, na ya zama cewa wato ainihin kada Turawa ya zama suna nuna wato ainihin mana 'yan yatsa, ya zama cewa wai da su ne za mu dogara idan ya zama cewa an yi wani laifi na wato na ƙin ƙarawa a nahiyar Afirka, ya zama cewa wai ita wannan kotu ce za ta kai ga ainihin an yanke hukunci wanda ba shi kenan ba, wanda kuma ba ma wato ainihin alfahari ga hakan. Wannan shine dalilan da ya sa wato shugabanni suka fara farkawa daga bacci. Kuma mu dai bayan wannan ficewa daga wannan kotu, babbar an ce akwai al'amari wanda sun riga da sun sa kan gaba na fitar da kuɗin su na bai ɗaya. Kuma muna fatan cewa duk abubuwan da za su zo ya zama cewa sun yi tasiri, kuma ya zama cewa an gudu tare kuma an tsira tare. Nahiyar Afirka ga baki ɗaya shugabanni su haɗa kawunan su, kada ya zamana wato ainihin kotu an nuna mata cewa wato tana da ma'ana, tana da wato muhimmanci tsawon shekara da shekaru, babu abin da ta taɓuka, babu kuma wato ainihin abin da ake ganin cewa lallai tana kawo wa al'umma, musamman a nahiyar Afirka, ko in ce shugabanni nahiyar Afirka ga baki ɗaya.
To Allah ya kawo dai sauƙi, wanda ake nuni da cewa mambobi na nahiyar Afirka da suka saura, wato Cote d'Ivoire ne da Centrafrique, wato abin nan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, da wasu ƙasashen, wato kamar dai ƙasashe biyar ne na wato nahiyar Afirka wayanda suka kasance mambobin ICC, wanda kuma wato ainihi Amurka, Rasha da kuma Wato China da Ƙasar India da kuma wasu ƙasashen su ba su amince ma samsam wato da tasirin wannan wato
China. India. yarjejeniyar ɗin ba na kasancewa.
kotun hukunta manyan laifukan wato na ta duniyan ba, wanda kake ganin da cewa su kansu ba su amince ba, bare kuma su yadda akan cewa ainihi wannan kotun ko ta tabbatar da wata hukunci akan wanda muka san cewa 'yan nahiyar Afirka dai 12 ne wannan kotun ta wato gurfanar. To wannan lamarin kenan da ainihi ake fuskanta wato a nahiyar Afirka, wanda yake nuni da cewa shugabannin nahiyar Afirka mafi yawancinsu saboda daɗewan da suke a kan mulki yana kai su da yin kisan kiyashi da cin zarafin bil'adama da take hakkokin wa'yansu 'yan siyasa da sauransu, da kuma ganin cewa wasu 'yan siyasa 'yan adawa su kuma suna kawo cikas wanda yake aiwatar da zanga-zanga har yake kai ga ana kashe rayukan al'umma, wanda wato wannan laifukan yake zama wato cikas wanda har yake kai ga a gurfanar da su a gaban kotun wato ICC ko kotun hukunta manyan laifuka. To Ubangijin Allah dai ya kawo mana sauƙi.
Ba su adalci A shari'an ne shi yasa.
To duk dai da wannan maganar ba ana gani kamar ba sa adalci, saboda ainihi akwai wasu ƙasashen da ba su amince da su ba a nahiyar Turai, akwai kuma ƙasashen da su suka amince da su, wanda kuma su ne za su hukunta wato wannan za a dinga gurfanar da ainihi wato shugabanninsu ta wannan ɓangaren ɗin. To yanzu dai za mu shiga sirrin gida idan Injiniya Adamu ya shirya. Barkamu da sake kasancewa tare da ku masu kallo da sauraro. Lokaci ne na sirrin gida wanda Injiniya Adamu ya sanya lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku iya kuma idan kuna da matsalolinku za ku iya ku turo mana da sirrukanku ta wannan layin ɗin, wato wannan lambar da Injiniya Adamu ya sanya. Sa'annan kuna iya ku rubuta, za mu karanta, amma ya kasance wato rubutun yana da kyau sosai. Sannan kuma za ku iya ku saka sautukanku, ku saka sauti wanda za a iya a saurare ku saboda a baje kolin ku a zauren duniyar mu a yau. Wannan kenan. To a hali yanzu dai za mu shiga cikin sirrin gidan. Assalamu alaikum Hausa Bakwai, shawara nake nema. Yawon hanya muke yi Da mijina da yaranmu shida. Har ta kai an kore mu, yawan haya muke yi da mijina da yaranmu shida. Har ta kai an kore mu daga gidan haya tun kafin azumi. Ina gidanmu har aka yi azumi, aka yi sallah ƙarama, aka yi sallah babba, ina gidanmu ni da yara, bai samar mana haya ba. Kullum tausaya masa nake yi, ina yi masa addu'ar Allah ya hore masa ya samo mana gida. Abin mamaki Hausa Bakwai, jiya da daddare nake samun labarin wai ya kai kayan lefe akwati huɗu da kit na biyar a bakin ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya nake ji, wai saura sati 3 bikinsa. Tuni ya kama wa amarya gida mai kyau, har iyayen amaryan sun zo sun ga gidan jiya da daddare. Ta zo gidanmu ne da yake mutuniyata ce, kuma gidanta ba shi da nisa da gidanmu. Take gaya min tana kuka tare da cewa yayanta bai kyauta ba. Ta ce ko maganar ta fito kar na ce ita ce ta faɗa min. Wallahi malam, jiya ban yi bacci ba don takaici, kuma na kasa cin komai yau. Na rasa ta ina zan ɓullo masa, ku bani shawara. To wannan kenan, wata baiwar Allah ce wacce suke zama take nan tare da mai gidanta, kuma ta ce mafi yawancinsu suna yawon haya da 'ya'yansu guda shida, wanda kuma tana tausaya wa mijin matuƙa. Ta ce sun rasa wajen haya saboda bayi da kuɗi, wanda kuma a hakan ya sa ta koma gidansu da 'ya'yan shida baki ɗaya. Sannan kuma suka yi wato azumi, sallar azumi, kuma suka yi babbar sallah a gida, wanda ita dai tana ci gaba da tausaya masa kuma tana yi masa addu'a saboda Allah ya hore masa ya sa musu gida. Amma kwatsam kuma ƙanwarta sai ta ƙanwar shi mai gidan ta kawo wa ita wato baiwar Allah ziyara da yake ba su da nisa, inda take faɗa mata fa cewa gashi ɗan uwanta ya fito gida ya kai kayan lefe, ya yi komai da komai, wanda har ya ɗau gidan haya wa ita wannan amaryar da za ta zo, kuma 'yan uwanta ma sun je sun ga wannan gidan. Kuma wato a yanzu dai sauran sati 3 a ɗaura wannan auren, wanda ta ce ita kuma gaskiya tun da ciki wannan labari ba ta yi bacci ba, tana cikin zulumi ne, ba ta san ta yadda za ta bullo masa ba. Wannan kenan, ta ce a taimaka mata a ba ta shawari ta yadda za ta iya ta yi ƙoƙari ko ta samu ta yi masa bayani. Ya yi barista.
Da farko dai kullum fa ina maganan cewar Mace middin namiji ba a kasuwa ko a kasuwa ya je saye ki fa, akwai wanda ya je saye ki hannunsa.
Su mazan ba.
Kuma ba daga sama kika faɗo ba, kina da iyayenki. Ai ba abin da za a ce maki, abin da za ki fara illa iyayenki su san abin da yake faruwa. Dole ne ki gaya ma iyayenki ga labarin da kika ji, kuma a bakin da yake nan tabbas ba sharri ba ne ba sauran da sauransu, ƙanwarsa ce.
Kuma ƙanwata ce, a rufa mata asiri.
Da wuya, a'a, ai dama dole ne su rufa mata asiri domin zai zama matsala a gare ta. Dole ne ya kasance cewar ta gaya ma iyayenta, kuma dole ne su neme shi, su nuna mashi cewar ga evidence, ga abun da suka ji, kuma ga tabbacin abun da suka ji. Menene nufinsa a kanta ita? Ina nufi ya gaji da ita ne, kora da hali ya yi mata, dama bayi dama yana da halin ɗaukan gidan ɗin, ya ƙi ɗauka ne domin ta koma gidansu. Mecece manufarsa? In ya gaji da ita ya rabu da ita kawai. Kawai shine ya gaji da ita ya rabu da ita, ya daina wahalar da ita, ya daina kuma ɓata mata lokaci. Ita kuma amarya da za ta shigo, ita ma ta jira nata time ɗin na zuwa, domin mafi akasari masu irin wannan halin, mai hali baya barin halinsa.
Mafi akasari ita ma ran da aka ya gaji da ita zai mata out kamar yadda ya ma wannan hakan nan. To, abu na farko. Abu na biyu, ni ina ganin bai kamata ita ɗin ma ta soma yi mashi magana ba. Dole ne ta zauna da iyayenta su tattauna ga abin da ta ji, ga gaskiyar labari, yanzu ya za su yi, wace hanya za su ɓullo mashi. Dole ne su yi tunani kuma su samu mutane masu mutunci waɗanda suka san cewar suke da hikimomi da sauransu. Dole ne a nemi shi a zo a zauna da shi. Idan abu ya gagara, dole ne a bashi lokaci ya zo ya ɗauki matarsa. Idan ya musanta ko da sauransu, dole ne ya zo ya ɗauke ta, ya kama mata gida, ya zo ya ɗauke ta ya maida ta. Idan sun ga yana masu yawo da hankali har zuwa yanzu, ko ya ƙaryata auren da zai yi, ko kuma ya ba da tabbacin auren da zai yi, zai yi aure da sauransu, to ita me yasa ba za ka kama mata gida ba? Ka riga ka bar ta gidan iyayenta, ka zo ka kama wani gida daban inda za ka saka amarya, har ma surukai sun je sun gani. Ka kai a kayan aure da sauransu, akwati huɗu ko biyar da sauransu da sauransu, nawa ka kashe akan wannan? Ya nuna da aniya da niyya kai wannan. In suna so su nemi wannan ya ta koma gidanta, in kuma sun ga abun da ba zai yiwu ba, kawai ya sallame ta, ya ba takardanta, kawai ya sake ta, ya rabu da ita, domin ya daina ɓata mata lokaci da kuma ainihin wato ci mata, me ake kira, ci mata rai da sauransu. Ni kam shine kawai nake gani ya kamata ta tattauna da iyayenta su san hanyar. Akwai hanyoyi da dama wanda suke ganin su sun fi kowa sanin sa, su suka san irin hanyar da za su bi, su san yadda za su, in abu ya gagara su fita hanyar shi kawai.
Abdulaziz Garba.
To, ni abin da zan iya faɗi akan wannan sirrin gida, wani lokacin wani hanzari ba gudu ba babbaranci, domin wani lokacin za ga cewa so da dama idan ta ce za ta nemi wato ɗaukar hukunci akan hakan, zai iya yiwuwa watakila shi yana da uzurin shi koko yana da wato hujja mai ƙarfi akan wato dalilin haka, domin tun da bai sanar miki ba, ya barki da 'ya'ya ɗaiɗaiɗai har guda shida, wanda kuma kun daɗe a cikin haya, lokaci guda ba ku haya ya mayar da ke gida, kuma ke kina nan kina zaune ne kawai kina ci gaba da mishi addu'o'i. Kuma ina wato baki shawarar da ki ci gaba da addu'o'in, ba mamaki watakila shi akwai wato abin da yake na kan shi. Sannan ke an zo an gaya miki abu ne, ita kuma an zo an gaya mata, tun da an gaya mata ba tare da ta yi bincike akan haka ba. Ni shawarar da zan baki shine ki bincika, ki yi ƙoƙari na ganin cewa kin bincika, domin zai yiwu auren dai ya tabbata, zai yiwu zai auren, amma ta wace irin hanya zai auren? Zai yiwu watakila shi bai da koko boko, watakila ita amarya ce take da wato dan wato ƙoƙari, ta yi ƙoƙari na fitar da kuɗaɗe na ganin cewa za ta tallafa za a yi aure, abubuwa da sauransu, kawai saboda ta ga tana son shi, abubuwa da sauransu.
An kai lefe fa. Kanwar ce take magana, an kai lefe.
Kanwar ce ta zo take gaya mata a gida an kai komai da komai. Oh, aure zai, shine nake cewa aure zai yiwu, an ci aure zai tabbata, aure ya tabbata, lallai za a yi aure, abubuwa da sauransu. To amma ina ya samu kuɗaɗen na yin auren da sauransu har ya ce zai ajiye amarya, inda zai ajiye amarya wata ya haya ne da sauransu, ko da hayan ne, wace hanya ya bi ya samu waɗannan kuɗaɗen? Domin ta san ita da take a matsayin matarsa ko uwar gida, ta san cewa ba shi da kuɗi, haya ba sa haya da sauransu.
Abin da yake nuna mata ba.
Yawwa, watakila abin da yake nuna mata, idan ma yana nuna mata hakan kenan akwai rashin imani a ciki, domin ga 'ya'ya, abubuwa da sauransu. Idan ma baya yi akan ta, zai yi akan 'ya'ya. Idan kuma baya kan 'ya'ya, kenan bai da imani ne kwata-kwata, rashin imani. 'Ya'ya ɗaya da har guda shida ka barta hakan nan kara zube, ta tana nan tana da tunani watakila za ku samu haya, za ku koma ku ci gaba da rayuwa kamar da, abubuwa makamantansu. Sannan kuma lokaci guda ta ji labarin cewa za ka yi aure, to ta wace hanya ka bi za ka yi wannan auren da sauransu? Abin da ni zan ya gaya mata kai tsaye, babbar an ci ta yi bincike, ta duba, ta zurfafa bincike, ta yi nazari, ta duba wace irin hanya ya bi ya samu waɗannan kuɗaɗe. Idan ta gane cewa lallai a cikin ajiyunsa ya cike waɗannan kuɗaɗe, ko alal misali ko bashi ya ɗau wannan kuɗaɗe, ko shi ya ɗau nauyin auren, abubuwa makamantansu, kai lefi, abubuwa makamantansu, domin mun so zamanin da wato babbaranci wasu mataye su suke ɗaukar nauyin wani lokacin, idan wato suna buƙatar miji, ko za su yarjejeniya da su da miji da wanda za su aura da sauransu. Idan lokaci yayi zan yi aure, Idan muka yi aure, a'a, za ka biya abubuwa makamantansu. Idan kuma namiji ne wanda shi yana da hankali, adali ne, zai iya ya ce to shikenan, zai amince da wannan yarjejeniya, za a yi aure, ita za ta ɗau nauyin abubuwa makamantansu, za ta ba da kuɗaɗe, za ta kakkashe abubuwa da ya kamata a ce ta kashe miliyan nawa ne, abubuwa da sauransu. Idan an zo yi aure, to shikenan, ya rataya a wuyansa, shi zai biya bashi, shi zai biya abubuwan da ya kamata. Idan kuma ya zama na cewa akwai wasu matan ma ba sa buƙatar ma bashi, kawai za su ɗau nauyi ne. To shine nake ba da shawara, idan da zai yiwu da ci gaba da bincike, tun da zuwa aka yi aka gaya miki, kuma 'yan uwarsa ce ta zo ta gaya miki, sai ki duba ki ga wace irin hanya ya bi ya samu waɗannan kuɗaɗe. Shin a karan kanshi ne ko ba karan kanshi ba ne? Ita ce amaryar ne ta wato yi invest, ta zuba kuɗaɗe, abubuwa makamantansu, ko ba ita bace? Idan ka gane cewa ba ita bace, to a wannan lokaci zaki yanke hukunci, zaki san cewa wannan mijin naki akwai abubuwan da yana ɓoye miki wanda kuma ba sa kan gado, wanda ba sa kan alƙibla. Dole ne zaki yi ƙoƙari na ganin cewa kin sanar wa iyaye domin a ga wato ainihin hanyar da za a bi. Idan za a yi zama ne, a yi zama, a ji daga bakin shi ya aka yi ya yanke wannan hukunci, a hali kuma ya san cewa yana da matar da kuma akwai igiyar aure a kansu tare da ita, tana nan a zaune da kuma 'ya'ya, ba tare da ya nemi inda zai je ya ajiye ta ba, ba tare da watakila ya san cinta ya san shanta ba. Kin ga duk abubuwan da ya kamata, idan da so samu ki yi ƙoƙari na ganin cewa ki yi bincike na gano tukunan musabbabin ya aka yi yayi wannan auren din, ya kai wato wannan laifin har ake tunanin cewa zai wannan auren. Ki yi ƙoƙari na ganin cewa kin gano hakan. Idan ka gano hakan, to a wannan lokaci zaki san hukuncin da zaki yanke. Idan ma zaki shigar da iyaye ne, to muna miki fatan alheri. Watakila su waɗannan iyayen da zaki shigar da su, waɗannan iyayen naki ko iyayen nashi, ɓangarorin guda biyu, su za su san hukuncin da za su yanke akan hakan. Za a yi mishi watakila kasheji, ko za a ji daga bakin shi shin ga dalilan da ya sa ya yanke wannan hukunci. Wala Allah nan zuwa gaba watakila hujja da zai iya bayarwa tana da ƙarfi, zai iya ce nan zuwa 'yan kwanaki, ko zai ba da wa'adi, tun da dai kin kai da wato tsawon lokaci, ta ce karamar sallah da babbar sallah duk dai gashi nan dai tana nan ne a zaune a gida. To watakila akwai wato abin da shi yana da wata manufa ne a kansa, watakila akwai wa'adin da watakila ya ajiye a kansa cewa zai yanke hukunci cewa za a yi aure nan zuwa gaba, za sa samar da wani gida nan zuwa gaba, za a je za a zauna, za a yi wato abin da ya kamata a yi na ganin cewa wato kin koma kin ci gaba da zama, ko ya ajiye ki a gidan haya da sauransu. Watakila akwai abin da shi yana ajiye da shi a ransa ko a cikin kansa. Idan aka yi hakan, watakila za a samu mafita insha Allah, kuma za a yanke hukunci daidai da abin da ya kamata a ce an yanke hukunci a kai. Iya shawara ta kenan, ki yi ƙoƙari na gano tukunan musabbabin ya aka yi na wato ainihin ya kai kayan wannan lefe har yake da niyyar yin aure. Iya shawara ta kenan.
To, Abdulaziz Garba, ta ina za ta yi bincike tun da yake bincike ya zo mata, ƙanwa da kanta ta zo take kokawa a gabanta, tana yi mata bayani, ta ce ita ma bata ji daɗin haka ba da wannan abin ya faru a gida. Sun ga cewa ba mamaki shi ya kawo kuɗi ya sayi wa'annan akwatin lefen ɗin, domin wane ne zai je ya saya? In ma za a je a siya, shi zai ba da kuɗin da za a je a saya
a ci ba lallai ba ne shi ya ba da kuɗin fa.
da sauransu.
Zai yayi Yawwa, zai yayi watakila shi bai da kuɗi.
Na fahimce ka cewa akwai mata. Na fahimce ka sosai.
Ita ce take komai.
Na fahimce ka.
Idan ta gane kuma ba shi ba ne yayi koman fa.
Na fahimce ka, akwai mata waɗanda za su iya, amma ba za su ba da 100% ba.
Yawwa, za ta bashi.
wanda za a yi aure za su kamanta, amma a ce kamar yadda 'yar uwan take faɗan cewa jerin akwati da kuma kit waye biyar da aka jera, kuma akwatin nan akwai zannuwa a ciki da sauransu.
Yawwa, za su ɗan kamanta.
Sa'annan ya je ya ɗauki haya na tsawon shekara guda, domin ba ƙaramin kuɗi ne izuba ba. In dai wannan mutum ya ce zai cuci aure, to ita wannan man da za ta zo ta duba ta gani, Saboda bayan da za a yi aje a ɗauki wata matar, kin san cewa wannan shi mutum ne wanda yake da mace, duk da cewa akwai maza waɗanda suke ɓoye wa matan man da za su aura cewa suna da mata.
ta duba ta ga idan a kenan. Kenan munafiki.
Idan bai je ya zagi wannan matar ba, she ya ɓoye cewa bai da mata, she i zauna shiru. To wannan sai mu ce kamar wato yayi wannan matar adalci kenan, don bai je ya zage ta a wajen wancan matar ba, amma ya ɓoye cewa ita tana nan. Shawarar da ni zan baki abu ne mai sauƙi. Kin riga ya kin yi ƙaramar sallah tun kafin a yi azumi kike wannan gidar, saboda an san cewa bayi da shi. Kin koma kuma iyayenki sun san cewa eh, mai gidanki bai da shi.
Da sauransu, shi sa kuke har da 'ya'ya shida. Yau kin ji labari cewa gashi nan zai yi aure, an je an kama gida, an yi wannan, an yi wannan duka. Na farko ki gabatar da wato magana wajen iyayenki saboda a san matakin da za a ɗauka. Iyayen su kira shi su tambaya, shin mun ji labarin cewa za ka ƙara aure, hakan ne? Yarmu ka zo ka barta tun kafin azumi, an yi ƙaramar sallah, an yi babbar sallah, gashi nan kuma mun ji labarin cewa a sauran sati 3 da aure. Idan ma nake gani kamar a wannan lokacin sati 3 ma ai ya kusa, watakila ɗan sauran, domin na ga bayan babban sallah da sati 3 ne. Yanzu watakila ma ya kusan kaiwa sati 3 da sauransu. Ya kamata ta je ta kai magana, wanda iyayen idan ba su kira shi ba, su je su ji ta bakin wa'ancan iyayen, domin lokacin da aka ce za a haɗa aure, ai iyaye da iyaye ne suka haɗu, ko kuma a nemi waɗanda suka je suka haɗa wannan auren ɗin, wato wakilan a ɓangare biyu, a samu a ji ta bakin wancan wakilin, a ce to gashi fa wanda ya zo a mijin wane, mijin wance ya ce shi fa gashi nan mun ji labarin zai yi aure da sauransu. A san matakin da za a ɗauka, da zaman da za ki yi kina shiru, kina kuka, kina samun rashin bacci da sauransu. Gara ki zage dan dai ki tsaya tsaye, a je a gabatar, ki je ki gaya wa iyayenki a sannan idan auren zai yi, shi kuma ya kawo ki gida dama domin ya sake ki ne da sauransu, to wannan lokacin za ku ji labari. Idan ba hakan ba kuma to, amma idan za a yi auren ki kwashi 'ya'yan shi ki kai, amarya ta yi aiki, shine mafi a'ala. Wannan shawarar kenan. To yanzu za mu je mu saurari masu kallo da sauraro da su ma za su iya wato su ba da tasu shawara game da wannan sirrin gida da kuma batu da muka tattauna a kai. Da Injiniya Adamu ya shirya.
Assalamu alaikum. Hausa Bakwai, barka da kwana, an tashi lafiya, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Lallai mu Cani da ya hita wannan ya mana daidai, ya hita wannan kotu ya mana daidai Cani. Kuma gaskiya ni sai in ce babu kotu a Afirka. A Afirka ba ta da kotu. Afirka inda akwai kotu yadda ake yi ana cin zarafin mutane a Najeriya, a Nijar. 'Yan ta'adda suna kama mutane, ana yin cinikin mutane kamar ana cinikin dabbobi. Inda akwai irin wannan kotu na Afirka da an gani magani. Domin kuma ƙungiyar ba ta umarni komai ba. Me yasa ƙungiyar Afirka ba ta umarni komai ba? Da yanzu taro ta yi taro mana, a zo a yi maganin ta'addancin Najeriya, su haɗa sojoji a yi maganin ta'addancin Najeriya. To amma abu sai muka gani kamar da son su ne ake abin, kamar da son su ne ake kashe mutane a arewacin Najeriya. To Ubangiji Allah dai ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi, kuma Allah shi mun canji shugabanni masu albarka. Allah shi mun canji ko ina shugabanni masu albarka. Amma mu nan Nijar Allah ya tsare mana shi. Allah ya tsare mana shi. Mai kallon ku sauraron ku da baya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Kotu kuma sunanta kotun Afirka, ba kotun duniya ba. Kotun Afirka, lokacin da Bush ya yi mulki, irin abin da Bush ya yi, Bush na Amurka, mu'azala ya saba sai an gudanar da shi. Amma Bush ga ana har yanzu tsohon shugaban ƙasar Amurka, babu abin da an kai mishi. Babu abin da an kai mishi. Inda kotu ta gaskiya da gaskiya ta, sai an kama Bush an gudanar da shi. Amma ba a Bush komai ba, sai shugabannin Afirka an sun ka da ya ce a kama su a kai sun ƙarya ne. Wannan ba kotun duniya ta ba, kotun ƙarya ce. Kotun ƙarya ce. Mai kallon ku sauraron ku ne, Dauda ne daga Jamhuriyar Nijar, iyaka da Benin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode, Dauda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Hausa Bakwai, barkan ku da safiyar Litinin da ni tushen aiki aka ce kullum misalin labarai. To, mu dai muna masu kallon ku ne da sauraron ku ko masu jin daɗin shirye-shiryen ku ne a koyaushe kuma kowane irin shirye. Ni a ganina da kotun duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma da ɗiyansu sai yawo. Wannan dama wurare ne wanda aka kafa don a cuci shugabannin Afirka. Dama an kafa kotun duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya saboda a Afirka an turawa sun zo sun ma sata an kawo magana, Akan in kana nema a ƙasar ka yanci a sai ka ɗan ta'adda ne. Dama ba a kafa ta ba don awa nasara shari'a. A dukkan shugabannin ƙasar da ake yanke hukunci a kotun duniya ICC da kira-kira Majalisar Ɗinkin Duniya da na CEDEAO, ai an ƙirƙira su ne dama don a cuci Afirka. Mun muku mulkin mallaka, mun ba ku 'yancin ƙasar ku, amma shari'ar ku tana hannunmu. Ba za ku taɓa yin shari'a ba tare da mu ba, kuma shari'a nan ba ta dace da mu ba, an kuka yi ta kawai laifi ne. Wannan shine asalin kotun duniya da ake cewa ICC da Majalisar Ɗinkin Duniya da CEDEAO. CEDEAO dama ɗaurin gindi ne na sata. Kotun duniya laifin an maka sata ne kar kai magana. Kuma akwai babban abu wanda shugabannin Afirka, ba wai wakilin Nijar ba da Mali da Burkina ba, a shugabannin Afirka gabaki ɗaya kaf, an musu kawar da cikin wannan harkar ba. To billahi lazi har duniya ta tashi mu ba zauna ba lafiya. Ka ga wannan ƙungiyar ta kare haƙƙin ɗan adam ta duniya gabaki ɗaya, to yan Afirka suke ciki. Mutum ne zai zo gidanka ya kashe ka, kayan ka mishi ka ce kayan laifi. Ku tuna fa, har yanzu a Afirka, har yanzu a Afirka, idan ɓarawo ya zo gidanka da bindiga ko da adda ko da wuƙa, ya zo da niyyar an buga sata zai yanka ka. Shi fa in ka kashe shi, to ɗaure ka za a yi. Ɓarawo ne zai zo ya kama maka rago ko ya ɗauke ma babur ko ya ɗauke ma waya. An ka kama shi ka buge shi a ce ka ɗauki doka a hannunka. To yaushe ƙasashen Afirka su kansu zai waye su san ɓarawo ɓarawo ne, su san ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne? Kuma 'yan ta'adda da ake kama gabaki ɗaya har yau a ƙasashen Afirka, ni ban taɓa ganin kotun da aka musu shari'a ba. Ba mu taɓa ganin inda aka musu shari'a ba, kuma ina kuɗin da suke kwata a hannun wanda suka yi kidnapping? Kenan ka ga wannan kotun ta duniya in gaskiya ce ta sa baki mana. Ita CEDEAO in gaskiya take ta sa baki mana, to ya kamata ƙasashen Afirka su amso kuɗaɗen da 'yan ta'adda suke ɗora wa mutum in sun kama shi. An kama su, su ma su hudo wannan kuɗin a zuba gwamnati kwazo da mutane kayan su. Ai kowa ya san abin da ba da. To don haka ni ban goyi da bayan dama da kotun duniya ICC da Majalisar Ɗinkin Duniya da CEDEAO, dama ni ban yarda da su. Saboda mu dai muna yawon mu a Afirka da carte d'identité nationale, babu wanda ya tsangwame mu. Daga lokacin da aka ƙirƙiro CEDEAO, daga nan muka shiga matsala. Daga shi muka shiga matsala a Afirka a junanmu. To Allah kiyaye.
Amin.
Salam sirrin gida. Ita wannan baiwar Allah da mijinta ya kai ta gida zai yi arme, ta suna da ɗiya shida. Ɗiyan a gidan mijin suke ko a gidansu?
A gidansu.
In a gidansu ɗiyan suke, wannan sakacin uwayenta ne. Yaya za a yi mutum ya ka arma mishi ɗiyarka sai aihuwa shida, ta tashi zawa gidansu ta zama mara ɗiya shida, kai da ka tashi nawa ka bashi? Mutane su gane babu wata larura babba. Ai in mutuwa ce ya bar kuɗi, ƴan uwan shi ta za su yi ɗan uwansu ne bari. Ƙarshen ta kanke ne a hana ta ma. Don haka mutane su gane, kawai mutum ka bashi ɗiya ɗaya ka bashi, radda baya son to ya baka ɗaya ka riƙe ɗiyan shi. Kuma in kuma uwar yaro, uwar yara ta ce ita ba raba ta ba ɗiyanta, to ta nemi wani gidan ta kama haya, ai ita ma uwa ce. Ni shawarar da zan riƙa bai ma'aurata kenan a yanzu mata da uwayensu.
Godiya muke yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
salam. Kallon ku sauran ku Dauda ne daga Gaya. Ni akan sirrin gida, abin da zan cewa akan sirrin gida. Shin wai da take can gidansu, shina ba su abinci, shina kula da su, shina kai musu kuɗin cefane kullum ne? To matuƙar bai kai musu kuɗin cefane, in dai bai kai musu kuɗin cefane kullum, bai kula da su wajen abincinsu, to lallai mutumin nan kam ba mai son su ba ne, ba mai son su ba ne.
Godiya muke Dauda daga Gaya. Tana fahimtar ku, tana jin ku. To madalla, yaya barista, za ka iya ka ƙara akan Ko kotun hukunta manyan laifuka da ko kuma ainihin akan sirrin gida.
Maganan da Dattijo ya Sani Isa akan maganan ta je ita kaɗai da ya aura, kuma ba za ta koma da yara ba. Ko ka san mata da iyaye da 'ya'yansu ba za su taɓa barin 'ya'yanta ba, domin sun fi suna son 'ya'yansu, kuma ba za su taɓa son 'ya'yansu su tagayyara ba ko su wahala ba. Su kuma ma iyayenta ba za su taɓa ƙin zama da ita ba saboda 'yarsu ce, su ma dole suna son ta, kuma dole za su so 'ya'yanta. Shi ɗin ne ni ana gani aka yi banzan namiji, aka yi sakare, ko kuma aka yi wato, ko kuma da aniya yayi, da gangan yayi don ya gaji da ita, ya yi mata kora da hali. Maimakon ya fita firi falo ya ce na sallame ki, na sake ki, sai ya yi sa a bakance, wato a hikimance, a wayance, ya yi sa a talauce, wato ya nuna cewa ba zai iya yin ɗaukan masu gida ba da sauransu. Ya yi wannan ta wannan dabaran ɗin. Abu mamaki, ƙanwarsa take zuwa ta faɗa. Har ya kasance ya nuna cewar kenan ƙanwarsa ɗin ta san duk abun da ya wuce, duk abun da yake faruwa. Hatta zo ta gaya ma, ya nuna ƙanwar tana da alaƙa mai kyau da matan ɗin, ta yi zaman mutunci tare da su. Shi yasa ake so a kake ganin idan an auro mace ta kasance ta yi zaman mutunci da dangin miji da 'yan uwan miji da sauransu, domin menene? Su ma za su so ta, su ma ba za su so abun da mijin zai yi mata ba. To ni kaman abun da na gaya mata ɗazu, babu abun da ya fi iyayenta. Dole ne ta zauna da iyayenta ta gaya masu ga abun da ta ji, ga gaskiya magana. In ta kama ma za su iya kiran ƙanwar ɗin, za ta iya zuwa, za ta yi masu bayani ga abubuwan da suka faru ko ga abubuwan da suke faruwa. A nan fa ya kamata dole ne su ɗauki mataki. Zai ɗauke ta ya koma ya ci gaba da zama da ita, ya ɗauke ta. In ba zai ɗauke ta ba, ba zai maida ta gidansa ba, to ya sake ta, ya sallame ta, ta gama idda, ta samu wani rabonta, ta yi aure. 'Ya'ya shida ba za su hana ta aure ba. In Allah kawo lokacin, akwai wani ma mai 'ya'ya shidan yake nema. Kuma dole ne in yayi aure, ya yi aurensa, dole ne kuma in akwai ƙaramin ɗa kaman shi na shidan ɗin, zai iya yiwuwa ta ci gaba da riƙe sa. 'Ya'ya biyar ɗin nan su ce ya ɗauki kayansa, ya ɗauki 'ya'yansa. Mu gani ita waccan amaryan za ta iya riƙe wannan 'ya'ya biyar ɗin ko ba za ta iya ba. Shi ɗin ya zai yi da su? Dole ne su ce ya ɗauki 'ya'yansa, kuma ya mai da su inda yake. To ba inda zai mai da su in ba inda amaryan take ba. To a nan ne kuma cewar zai gane cewar lallai tana da amfani kuma tana da rana a wannan lokacin ne.
Abdulaziz Garba.
To wannan kenan babbar an ce idan dai yana wato bata ci, yana bata sha, yana kula da abubuwan da suka jibanci su cefane, abubuwa da sauransu, duk da dai bata na kusa da shi, tana wato ƙarƙashin iyaye, to wani lokacin sai ta duba kuma wannan ɓangare. Idan kuma baya kula su ne kwata-kwata, to a wannan lokaci ne abin da zai ɗan samu wato wuyan sha'ani a ciki. Dole ne kuma za ta wato samu ta da hankali sosai, hankalinta zai tashi, musamman ma idan ya zama cewa akwai 'ya'ya da yawa. Sai ki duba wannan ɓangare, idan dai baya kula da ke ɓangaren ci da sha, to a wannan lokaci ne gaskiya za ki tsautsaura, za ki ɗauki matakin da ya fi kamata ki ɗauka. Kuma dole ne za mu ce da shi wato butulu kai tsaye, duba ga cewa tun lokacin da ya auro ki akwai alkawuran da ya yi wa iyayenki. Alkawura ne kuma wanda ya riga da ya sa kan shi dai ba lallai ne ya saba wa wannan alkawari ba na kula da ke da kuma abubuwan da za ki haifa, abubuwa makamantansu. Kuma lokaci guda a ce kun samu wannan wato ibtila'i, ya zama na cewa kuma baya kula ki. Sannan kuma idan ka duba wannan ɓangare ya zama na cewa baya kula ki ko yana kula ki, sai ki duba kuma ɓangaren kamar yadda na faɗa ɗazu, ya aka yi ya zama na cewa zai ƙara wannan auren ɗin, zai sake wani aure a halin kuma ke kina nan a gidanku ba tare da ya aika miki takarda da sauransu ba. Domin idan muka duba kuma ɓangaren ko in ce fuskar addinin Musulunci, ya cancanta kuma ya wajaba idan da ya zama na cewa baya kula da ke duk da dai kina ƙarƙashin iyayenki, Ya wajaba addinin Musulunci da a raba wannan aure. Shi yasa muka faɗa ɗazu, na faɗa da so samu ki shigar da magabata cikin wannan al'amari, a yi zama kamar yadda ya kamata ɓangarorin guda biyu, a ga wato matakin da ya kamata a ɗauka, a ga wato hukuncin da ya kamata a ga cewa an yanke. Idan ma ya kai ga hukuncin wato a raba wannan aure ne, to duk dai ɗaya ne, kuma wato kusan ci gaba ne ma a ɓangaren ki. Kuma idan ma za a yanke hukuncin, ba lallai ne a baki nauyin duk waɗannan 'ya'ya ga baki ɗaya ba. Dole ne shi ma zai ɗanɗana kuɗarsa, zai san wato ainihin cewa akwai nauyi wanda ya rataya a wuyan shi na waɗannan 'ya'yan da ya haifa tare da ke. Idan da zai yiwu hakan shine mafi dacewa, mafi ala, tunda dai aure kin riga da kin san cewa aure ne wanda za a yi shi kuma ya tabbata har ya kai lefe, abubuwa da sauransu. To kin ga babu imani a tattare da shi. Ke kina nan ne a zaune a gida, kina zaune ne a ƙarƙashin iyaye, kina nan ne tare da iyayenki da sunan wai wata ran abubuwa za su zo su sauya, abubuwa za su zo su canje, wala Allah zai samu gida, za a koma, za a ci gaba da haya da sauransu. Ke kin sakankance kina tunanin abubuwa za su zo wato su zo su sauya.
Ina ta yin addu'a.
Ke kina nan kina ta addu'o'i, abubuwa makamantansu, a halin kuma shi yana nan baya tausaya miki, baya tunanin cewa akwai wato lokacin da waɗannan addu'o'in naki za su yi tasiri a tattare da shi da sauransu. To kin ga dole zaki zauna ki wa kanki karatun ta nutsu, ki san cewa addu'an da kike yi akan wanda kike tunanin cewa zai zo ya ji kanki, zai zo ya wato rarrashe ki, yayi abubuwan da ya kamata, ki sa kanki cewa ba lallai ne hakan ya tabbata ba. Shi yana na ɓangaren shi, watakila baya ma tunaninki, shi yana tunani ne wanda wato baya kan gado, yana tunani ne a baibai, yana yi wa wato al'amarin mummunan fassara da sauransu. Ke kuma ke kina nan tunaninki yana nan ne a ɓangare daban. Ni iya shawara ta kenan, aure dai zai aure kuma ya wajaba a kan shi yayi aure, amma ta wace irin siga, ta wani irin wato ainihin hanya zai wannan aure, abin da ya kamata ne ki duba. Babu yadda za a ce gida bai koshi ba kuma ya zama da cewa kana ƙoƙarin wato neman abubuwan da ya kamata a ce ka cire a cikin wannan gidan da bai koshi ba ka ba wa 'yan waje, abu ne da bai zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne za ki ƙoƙari na gani wato kin shigar da magabata kamar yadda muka faɗa tun farko, na wato ƙwato miki hakkinki, domin gaskiya hakkinki ne. Babu yadda za a yi a ce hakan ya tabbata, ke kina nan a gida, a halin kuma shi yana nan yana ci gaba da wato busharan shi da shi da wato ita wannan sabuwar amaryar. Iya shawara ta kenan.
To abin mamaki cikin wato wannan lamarin ɗin, ita tana ta zulumin yi masa addu'a kuma da abin nama, kuma sai ka gani cewa shi yana da tunani daban wanda shi yana so ya munana mata ne. Duk da cewa aure ba abu ne wanda yake ba mummunan abu ba ne, amma wato shi tsarin da zai wannan auren wato hanyar munana mata ne.
Wannan mugu ne.
Saboda yarinya ne ka ɗauki ta tun kafin wato a shiga azumi, har aka zo aka shiga watan azumin, aka yi aka wanye, aka zo aka yi babban sallah.
Babbar sallah.
Yanzu kai kana zulumin ka kawai kai ka ɗauki wannan amaryan ka saka a cikin ɗaki. Ita wannan da 'ya'ya shidan, wato irin mazan nan ne suke yin aure saki. Bayan sun ɗauko mace sun yi mata 'ya'ya, shi su ɗauke ta su kai ta gida. Ita ma wannan haka zai yi mata 'ya'yan, ya ɗauke ta kuma ya je ya kai mata gida. Ina iyayen da ake ce idan za ku aurar da 'ya'yanku ku yi bincike? Shi iyayen ita wannan amaryar sun yi bincike? Duk da cewa ana maganar cewa mata sun yawaita a gari, saboda haka kowa ina ƙoƙarin ya tura ɗiyarsa ce. A yayin da kuke ƙoƙarin tura ɗiyar, shin kun san cewa ba mamaki wannan shi yana da mace? A ina matar tashi take? Mai yasa take gida? Akwai wata ƙabila, akwai wasu ƙabilu a nan ƙasar Kamaru wanda kafin a yi aure za ka ga shi mijin ya ɗauki uwar gida ya kai gidan wa'annan yarinyan, sa'an nan ake amincewa a bashi yarinya. Wato an san cewa suna zaman lafiya da uwar gidansa kuma suna nan lafiya da 'ya'yan gidan da sauransu. To an ga cewa eh, mutum ne na kirki, har kuma uwar gida ta yi tattaki ta zo wannan gidan. To ka gani za a ɗauki wannan 'yar cikin mutunci da daraja a bashi, saboda an san cewa mutum ne mai wato mai adalci, adali ne da sauransu. Duk da cewa su ba musulmai ba ne, amma wannan ƙabilun haka suke yi. To ka gani ya daga musulmai wanda an cewa ku yi wato ƙoƙarin bincike kafin ku ba da 'ya'yanku.
Kun ɗauki ya kun bayar, har kun zo kun ga gida, ku ko oho, ko wani irin hannu ne za ta shiga, ku dai dai ta shiga kawai. To wannan ne, Ubangiji Allah ya kawo mana wato sauƙi. Ya kamata wato a dinga zurfafa bincike wajen sanin wani namiji ne za a kai ɗiya. To ke kuma ita wannan bayarwar Allah, Allah ya kawo miki sauƙi. Ubangijin Allah ya kawo miki wato sauƙi a cikin zuciyarki. In ma shin ɗin ne, Allah isa idan za ki koma a koma cikin sauƙi. Idan kuma ba shin ba ne, Ubangijin Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi, kuma Allah ya raya miki 'ya'yanki. To a madadin abokan aiki na dai mun kawo ƙarshen wannan shirin ɗin, sai kuma gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so. Abdulaziz Garba yayi barista, Injiniya Adamu wanda ya sa kuka gan mu a duniya, sai mai kula da 'yan jaridu da muke gaida shi Zakari Sadu, da babban mai gida wanda yake ba da damar muke gabatar da wannan shiri, muke ce da ku sai gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so. Ni Mamadu Sadu na gabatar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.